Ce nuni ishara ta ishara biyar da hannu an ra'asin koko nuni da kai. Lalle ne tafsiri. Na'am. To ya ce
Tukallima nasa tamna tamna min kalamihi.
ai ana hana maka magana saɓanin suke kanka domin baiwa eh idan da junarka. Na'am, na'am.
Ita ne mai naka.
Na ina bai sami shi ba, ya fi shi gaba ɗaya, bai sami shi ba. To ka ko shi kenan yasa ta ba da wanda ita da ba wai sai shi ya wanda ana ganin kuma shi a cikin wanda da su sai ya samu wanda aka ɗauko. To waskur, Allah subhanahu wa ta'ala ce waskur rabbaka, ka ambaci Ubangiji ka kasiran zai yawa, fi tilkal ayyami, a cikin waɗannan kwanuka guda uku da ba ka iya magana. Wasabbi, sannan ka yi tasbihi, bil ashi, da mace. Yaushe na ake ce mace? Min zawali, daga kwaftawa rana lokacin azhar, ila layli, har zuwa ga dare, har zuwa ga rana ta bai, lokacin ake ce mace. Yasa aka ce duk zikirin da ake bayan asar, bayan azhar ana yin sa. Wal ibkar, da kuma tun da safe, min shi ko yaushe na tun da safe ibkar, min tulu'il fajr, tun daga kullum alfijir, ila duha, har zuwa ga hanci, har zuwa ga rana ta fito ya yi hanci. Wani ɗaki mala'ika.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Na'am. Wa ka ambata in qalatil mala'ikatu, lokacin da Jibrilu ya ce, ai Jibrilu ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, kallama ha, yayi magana da ita shifahan, baki da baki. Amma dai an sani ba na manzanci da ba, domin mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ma yana cikin Qur'ani, wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuhi wa ilayhi. Ba taɓa aiko mace a ba annabi ya manzo ba. Ya kuma maganar da mala'ika Jibril ya da na Maryam ba wani suka ba manzanci da ba. Lokacin da ya ce mata, ya magana ita baki da baki, inda Allah, lallai Allah, istafaki, ya zaɓe, awwalan, farko, bil qabul, da karɓa. An ka karɓe ki, namijin aka karɓa, amma an ka karɓe ki. Wal rizqi, sannan da abin da aka azurta gare ki, ni inda mu daga mu ne. Wanda hana ki, sannan Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake ki min masisin rijali, daga shawon namiji mazaje, wa aka ɗarin misali, da kuma ƙasar cututtuka an misali, mata ba ta haila, ba ta jinin biki. Wanda baki, sannan Allah subhanahu ta'ala kuma ya zaɓe ki saniyar nabi bi irsalin mala'ikati, da aiko mala'iki da zuwa gare ki, wa idaki wani, da baki ɗa kuma, min gairi abin, ba tare da ba. Ala nisa'il alamin, Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe ki bisa ga matan zamaninki, ahli zamaniki, matan zamaninki. Wannan shi Abdullahi ya tayi akan cewa wannan ma akwai kauluka wasu suka ce Maryam ita mahihiciyar mata gaba ɗaya ta duniya, amma mahi ingantaccen zance shine na Fatima ita a shugaban mata gaba ɗaya duniya, saboda hadisin da ya tabbata cikin hadisin Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin rashin lafiya ta ajali, Nana Fatima ta taho waje ne, waje da ta taho sai kira ta, ya sirranta mata wani abu, sai ta fashe kuka. Sannan ya ga damuwarta, sai ya sake sirranta mata wani abu, sai ta yi dariya. Nana Aisha ta rawaito ga hadisi, sai ta tambaye ta, ta ce a ni ban kasance ina wa sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, sai ta ce ina haɗa ki da Allah, ki faɗa da ke gare da haƙƙi da haƙƙin da a tsakanina da ke gare shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ina so ki faɗa mini. Ta ce to abin da kin gani na yi dariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sarauta min na yi dariya. Ya ba da labarin cewa mala'ika Jibrilu yana.
Sai ce kuma ke ki farin ciki, ke a cikin iyali na ke za ki rasuwa, ke an farko wanda za ki rasuwa ta. Ya ce sai abin ya hirgita ta, sai ta kushe kuka. To da ya ga damuwarta sai ya ce mata, amma tardaina, shin ba za ki yarda bi an ta kuni ki kasance sai data a halin jannati? Ba zai faranta miki rai ba zan ke yarda da cewa za ki kasance shugaban matan aljanna gaba ɗaya? To wannan shi ya tabbata hadisi yana cikin Bukhari, Muslim ma akwai shi, amma sabanin lafazin ka cewa na Fatima ita a shugaban matan gaba ɗaya duniya gaba ɗaya. A ita ko na sannan na Khadija, sannan na Maryam. To an dai sabanin ka, amma wannan shi Abdullahi ya ce bisa wannan magana shi ya ce an zamani, wato shugaban mutanen matan zamani. Ya Maryamu, ya Maryamu, ku ci rabbiki. Ya Maryamu, ya ke Maryamu, ku ci rabbiki, ki da'a wa Ubangiji ki, a ki masa da'a. Wasjudi, sannan ki yi sujada, warka'i, to sorry da ce wasjudi, warka'i.
No.
Haka shi ko wasjudi, ki yi sujada, ki warka'i ma'a raki'ina. Ai salli ake magana, ma'al musallina, ki sallah tare da masu yin sallah. Umirat, an hore ta bi salati da sallah ma'al jama'a, tare da jama'a. An hore ta ta yi sallah tare da jama'a, tare da jama'a. Mubalagatan, domin kai matuƙa, fil muhafazati, a cikin kiyayewa Allah ya gare ta. Ana nufin ta yi sallah tare da jama'a. Shi an magana wasjudi warka'i, ana nufin ki sallah. Aw murad ko wata fassara ana nufin bin ruku'i, ma'ana wancan wasjudi ana magana ki sallah, nan ko warka'i ki ruku'i, ma'ana ki kaskantar da kai. Shi na bin ruku'i da ruku'i an shi kaskantar da kai, shi ake nuni da shi na warka'i ne. Dalika min anba'i ghaib. Dalika al-mazkur.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Dalika al-mazkur, wannan abin da aka ambata, min qissati Hannata, daga kissa na Hanna, wa Zakariya, da kissar Zakariya, wa Maryama, da kissar Maryama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min anba'i, yana daga cikin labarukan gaibi abin da aka yi. Allati la ta'rifu, wannan da ba ta sani, illa bil wahyi, sai da wahayi. To shi ya tabbata cewa lallai ko manzo ne. Don Malam sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai tahe-tahe ba, bai kasance mai karatu ba, bale a ce ai ya samu wannan na cikin littattafan waɗanda suka gabata, ko a ce cikin yawace yawace ne samu wannan labari. To wannan yana daga cikin labarukan gaibi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ruhi muna yin wahayi ne ka zuwa ga ya Muhammad, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunta ladayhim, ba ka kasance gunsu ba, in yulquna aqlamahum, lokacin da suke jefa aqlamahum, alƙalmukan su, allati yaktabuna, wannan da suke rubutu at-taura da halitta, fil ma'i, a cikin ruwa, lokacin da suke jefa shi a cikin ruwa, suna yin hakan gana tabarruka, domin neman albarka da wannan alƙalami da ke cewa ba neman albarka, alƙalami da suka jefa domin neman tabarruki gare shi, saboda suna rubuta at-taura da shi. Liya zahara lahu, domin shi bayyana gare su, ayyuhum, ko liyu zuhara, domin a bayyana lahum gare su, ayyuhum yaqulu, shin wane na cikin su yaqulu yurabbi Maryama, wane na cikin su zai tarbiyyantar da Maryama, zai riƙe ta shi tarbiyyarta. Wa ma kunta ladayhim, Allah subhanahu wa ta'ala ce ba ka kasance gurin su ba, in ya tasimu, lokacin da suke jayayya tana kusan ga maceceniya, wanda ce shi zai yi kamar ta a cikin renonta. Wa inda ma haƙiƙa kawai a rafta ka san shi bil wahayi, ta wahayi, ta gefen wahayi ka san wannan. Don ka ya shi ya tabbatar da manzancin ka. Ita kwanatin mala'ika.
Yubashshiruki, shina baki labarin farin ciki, bi kalmatin waladin, da ɗa, minhu, daga gare sa, ismuhu, sunan nan na Almasih, wanda an mai albarka, wanda an kawo albarka. Ibrani, shi Almasihu ɗin nan kalmar ta Ibrananci ta, wato lugata, ma'ana wa abin da an ma'ana ta al-mubarak, wanda aka wa albarka. Isa a ci a suna ne, shi na shi wanda ke bayan dan bayan ya gare sa dan masu rauta. Ibnu Maryama, dan Maryam, nasabahu, ya danganta shi ilaiha, zuwa ga uwa ta Maryam, tambihan, dan faɗa kasuwa, ala annaha, bisa ga lalle ita da lidu za ta haife shi ila abin ba tare da uwa ba. Izil alatu, domin abin da al'ada, an nisbatu, dangantawa ila al'aba, zuwa ga ubanne. Shi al'ada a danganta mutum zuwa ga uba ya kai kuma al'ada uwa da ɗan wani, amma shi bai da uban, don haka shi ne ake mata bayan nan duk mala'ikin ya ke faɗa mata abin da ba duk ana mata bishara da abin yadda abin zai kasance. Wajihan, alhali ne zaga ya ma abuci albarma fi duniya, a cikin duniya, bin nubuwati, da annabci, wa da'ati, da da'a, wal akhirati, kuma da ranar lahira, yana da albarma lahira, bi shafa'ati, da ceto, zai da ceto, wa darajatin kula, da darajoji da ɗaukaka, wa min al muqarrabin, sannan yana daga cikin makusanta, bin rabbi, da ɗaukaka shi, ila sama, zuwa ga sama, wasu batin mala'ikati, da kuma zama tare da mala'iku, yana cikin zuwa ga sama ta biyu. Ina can ina tasbihi ne da cikin gidan Allah subhanahu wa ta'ala, ina da rai. Wa yukallimu nasa, sannan zai yi magana da mutane bil mahdi, a cikin
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Sannan wa yukallimu nasa, alhali ne kuma shi na magana da mutane bil mahdi, a cikin zanen ko wato kuya, kamar lokacin kalami, gabanin lokacin magana, mu'jizatan, tana mu'jiza gare shi, wato halin jaritaka, wa kahalan, sannan shi na magana da mutane halin dattijantaka, kalaman anbiya, magana annabawa, min gairi tafawutin, ba tare da tsere ba, baina halatin kukulati, tsakanin halin jaritaka, wal kukulati, da halin dattijantakaka. To sai shi Abdullahi ya ce wa kalu, abin da ake ce wa kalu dattijo, min talatina, daga shekara 30, ila 40, har zuwa ga shekara 40. Da zarar mutum ya shekara 30 ko 30 ko shekara 33, to shi ya zama dattijo, ya zaka har zuwa ga 40. Daga shekara 40 da ya kai a shekaru girma ne, daga nan da gara ne. To haka ɗan shekara 33, wani ƙaunin ɗan shekara 30 ba a ce mai yaro, ba yaro ba, ba a ce mai kuciya, ba mutum kuciya ta ba, ya kai an ba shi ya kai ƙarfin hankali, sai dai in son rai ko kuma wani abu ya fita na wani abu, amma in ya kai, ya kai, ya kai da nan 33 da 33 har zuwa 40. Daga shekara 40 daga sun kuyawa na mutum sun har zuwa, malamai suka ce har zuwa 63. Da zarar mutum ya kai 63, so shi kira kai Shehu tsoho na za a wani kira da ya tsoho na wani ya tsufa. Daga shekara 63 zuwa 80 to ya kai al'arifu, tsohon tuku-tuku. To daga nan zuwa sama shi ko Albani ya kare ta ko ni an kai sai a ce ta mala da lokaci da aka ya da lokaci. To haka na abin shi. Wa min as-salihin, sannan yana daga cikin mutanen ƙwarai, mutanen kirki, min jumlatin, yana daga cikin salihan bayi. Wa hadha, wannan maganar wa min as-salihin wa ma qablahu, da abin da ke gabani ne tun daga can inda ya ce can wajihan fi dunya wal akhirati wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nas bil wahyi wa kana min as-salihin.
Duk ahwalin halin kana muqaddara to abin kaddara abin da ba, amma kaddar an kamar an san abin da al'ada hali shi to ta ba aiki shi ito raki ba. To da taho wannan da kawan kayan nan kun lokaci guda su. To wannan abin bai faru ba. To don haka kaddara shi aka hali za mu kaddara. Ai abin da an ma'ana yi Bashir bihi, ana yana miki bishara da shi muqaddaran ittisafu bi hadhihi sifat. Alhali ne ana kaddara abin siffantawa ta yi waɗannan sifofi, alhali waɗannan sifofin suna abin kaddarawa. Qalat, sai ta ce, rabbi, ya Ubangiji na, anna yakunu li walad, da kaka yaro sai kasance gare ni, walam yansasni basharun, alhali namiji duk mutum duk da shahin ba da ta samu mutum da aure da raka ni ba ne wani aure. Wani faɗin hakan da istiqamu adiyyu, nisantawa na al'ada na, ba wai ta san cewa Allah ba wai tana musanta Allah shi da haka ba, a ga al'ada ba a samu haka. Wala sai ya ce al'amari dai ka zalika, tamkar haka take, min khalqil waladi, shine talitar yaro miki da dai bila abin ba ta kuwa ba. Allahu Allah ko ya kuma shi na talita ma ya sha wa in ya so. Idza qada amran, idan ma yin mutum ya abu arada khalqan ne talita ta, fa inna ma hakika kawai yakunu yana cewa nan gare sa ko kasance bai kuma sai dai kasance haka. Ai fa huwa yakunu, sai kasance shi kama yuqaddiru khalqa, kamar yadda yake kaddara talitta ma al asbab da sarfa, to kazalika ma al haka ne shi na kaddara ta ba tare da sabubban ba. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na wa yu'allimuhum alkitaba, sannan yana sanashe shi alkitaba, alhaqqan, rubutu. Wa kana annabi Isa alayhi salam ya kasance a hasanan nasu haqqan, shi an mai kyawun mutane haqqan rubutu fi zamani, a cikin zamani ne. Wal hikmata, sannan Allah na sanashe shi al-halal wal haram, halal da haram. Wat Taurata, sannan yana sanashe shi at-taura wal injila da injila. Musa an keɓance su da ma domin fifikon at-taura da injila, ba wai su ɗaya ba, a'a, an keɓance su da wannan. Wa jumlatu wa yu'allimuhu, jumlan wa yu'allimuhu ɗin nan da ya ce wa yu'allimuhu, ya ce musta'arafatu, a sabuwa ce, wato magana ce masu magana ita ni da kalbiha, an yi hakan gare wata sabuwar magana ta domin dakatar da zuciyarta, domin an firgita shi ta cewa za a bata ɗa, tana cikin wannan magana sai aka bata ga wani kalar ɗan da za a baki, sai ta samu natsuwa, aka rasa shi ta. An koko shi na yiwuwa jumlar na aka ko alfata ala ya mutu kenan ya mutu ma ya sha shina talitta abin da ya so za ku da amar wani annabi, sannan kuma yana sanar shi alkitaba, wato rubutu.
Ƙarfe nawa na Ƙarfe nawa na Eh, ya yi daga ƙarfe nawa na? Ƙarfe 8 da rabi.
Wa yaqulu ursiltu, wa yaqulu kuma yana cewa Ursiltu, an aiko da rasulan, alhali na ina manzo, ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila. Bi anni, lallai ni ina cewa bi anni, lallai ni, kad ji'tukum, na taho muku, bi ayati, da aya, ala sidqi, wato hujja, ala sidqi, bisa ga gaskata, bisa ga gaskata, bisa gaskiya ta, min rabbikum, daga Ubangijinku. Inniya, lallai ni, a ina surantawa, ina kaddarawa, lakum, gare ku, a khuluqu, ina talita, usawwiru, ina surantawa, kaddaru, ina kaddarawa, lakum, gare ku, ka hay'atin ɗaya, misalin addai tsuntsu, misal suratihi, misalin suratai, min addini, daga laka. Fa an fihi, sannan in bushi ciki ne, fi misal suratihi, a cikin kwatankwacin surar ta tashi hoton nashi. Fa ya kuma, sai ya kasance ɗa'iran mai ra bi izinin lahi, da izinin Allah. Amma wannan abin ya kasancewa kuma ya gwada cewa lallai ba aiki ne na ba, aikin Allah na.
Hayyan.
Na.
Hayyan.
Ai sai
Hayyan. Hayyan.
Hayyan. To ya samu haka ne, to lallai ko ne tafsiri ba. Hayyan ko akwai hayyan da ko da shi ke
Ba gyara.
Sai kasance tsuntsu mai tashi hanyar raye bismillah. Ai iya abin da ake nufi da raya wannan bi iradati wurin Allah ta wannan kuma daga Allah ta kula da ribar kai. Fa khalaqa lahum al-qurfasha, sai ya talita jemage gare su. Fa kana, sai ya kasance duhu lahira. Wani alhali su yanzu da suna kallo ne. Fa idza ka idan ya huɗu an a'yunihim, daga barin idanunsu, sannan sai shi ba da mai ta shiga matacce. Wa ubrikul akma, sannan ina warkar da al-akma, wanda an ka haihuwa ciwon makarta, allazi da a'ma, wanda an ka haihuwa alhali shi da makawo, aw ma nafsin ayi, ko tare da shahin wani idon nan a ne ya shahi ya kuma wani tas, sai in warkashe shi. Wal abras, sannan ina warkar da mai ciwon baras. To ba cutukan da biyu shi ke warkaswa ba, kusa an keɓance su su da ambatar da annabi ma, domin su da ciwo guda biyu na yaƙin na waya, wato na wurin magani. Wa kana ba su gashi kuma aiko shi ya kasance fi zamanin a cikin lokacin likitanci. Fa abra'a, sai ya warkar da fi yawmin, a cikin guda, 50,000, mutum 50,000, bituha, da addu'a, bi sharɗin imani, sharɗin su imani, cutar imani, sai shi addu'a su da imani, sai shi ya musu addu'a, sai mutum 50,000 sun warke a cikin yini guda. Bakar ka adatar addu'a, sai ya kece al'adar likitoci, wato masu magani. Wa alimu, sai sun ka sani, anna hadhihi quwwata, suka tabbatar da wannan wannan ƙarfi, min Allah, daga Allah yake, ka amri saharati, kamar dai irin al-saharati, kamar irin dai al'amarin masu sihir nan na ma Musa, tare da Annabi Musa.
Za su iya warkar da wani ko ba tare da ɗaukar.
Kwarai ko, lallai su ba su yawa don wannan ciwo guda biyu shi abba ya yake ciwo na guda biyu waɗanda sun gajiyar da su. Shi na ce da annahu ma da'a iya ciwo na guda biyu waɗanda sun gajiyar da su, sun kasa da wani. To sai ga shi na iya wani. To wannan shi ne cewa lallai ne suka gano ba aiki ne na a kalila da Ubangiji yau da annabci manzanci. Kamar yadda an ka aiko Annabi Musa ga masu sihirin nan, ga masu sihirin nan da Annabi Musa alaihi salam. An aiko shi lokacin da ya ce mai sihiri yana cikin bunƙasa. Kamar yadda shi ko Annabi Musa alaihi salam an aiko shi lokacin da likitanci ya bunƙasa. Wani kusa ha'i, kamar dai al'amarin masu fasaha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ko tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi lokacin da fasaha ta bunƙasa. Balarabe guda shi ta yi tsaya shi baiti 1000, ko wanda shi na karewa da kafiya da iri guda, baiti 1000 kai tsaye nan da ƙwaƙwalwa ta yi, shi ta waƙa, shi ta waƙa, ko wace tana karewa da a harfi guda, inda Hamza ya fara sai ta kare da Hamza ya fara, inda kowane harfi ya fara shi. To sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi Qur'ani. Sai aka ce to tunda ayin Larabawa ku masu fasaha, fatuhi ku zo da shi, fatuhi su mace bin misli, ga ina fito da asura guda bin misli, fito da shi. Sai suka kasa, sai ya gwada cewa lallai kenan a ba daga gare shi da ba, daga Allah ba su wa ta'ala.
Wa zada alaihim, sai ya ƙara gare su kauli da zance ne da ya ce wa uhyil mauta, sannan kuma ina raya matattu duk duka dai bi iznillahi, da izinin Allah. Karrahu ya kongo wa bi iznillahi li nabi tawakkum ilahiyyati, domin kore zaton ubantaka don ka asa Ubangiji. Duk wannan aiki yana cewa daga wurin Allah ba gare ka ba. Ba haya azara, sai ya raya azar sadiqan lahu, aboki na nashi. Wannan hadisi da dan wata tsohuwa, ya raya wata dan wani dan tsohuwa. Wabnatal ashi, da dan da diyar al-ashi, wani mutum da ake cewa ashi. Ba a shan sai sun rayu wani da rayu, sannan kuma aka yi musu haihuwa, sai sun ka ci gaba da rayuwa kuma aka haihuwa su. Ko wanda su an yi sai ya haihu. Wa samu sannan ya raya samu ibn nuhin an Nuhu, ko da ya raya shi an ce shekara 1000 da wucewa. Dan bayan ya raya duk waɗannan sai suka ce kai Allah waɗannan duk ba wanda ya rasu da kwana 3 sai abin da ya yi ba. Duk dogon su mata sun kai babu wanda ya mutu hakika daga cikin su. Ya ce to a kawo ka so a yi, suka ce akwai samun na ya daɗe da rasuwa, mu tai ga rashi in gaskiya na gana raya. Ya ce to shi ke mu tai gwada mai kabari ne. Sun ka tai suka gwada mai inda a kabarin samu. Sai ɗaya ya ce tashi da izinin Allah. Sai ɗaya samu ya tashi ya taso. Da tasowa ta yi, wanda ya taso ga shayan ruwa. Sai ya magana da shi ya samu, sai ya ce a ya an kai ne ka kai ruwa a halin lokacin babu ruwa. Lokacin Annabi Ibrahim aka fara ruwa. Sai ya ce wato ina kwanci sai ji an ce a jibiru a jibiru wallahi karɓa murumin Allah. Sai hankali na tashi da azaba tashi kiyama. Sai ni hirgici. To wannan tasowar da zan yi shi yasa ni ruwa. Ai ya tambaye shi kaka haka ke koma ga mutuwa, ya ce wallahi tun sannan da mutu har yanzu ina jin ɗakin mutuwa. Har yanzu ina jin ba ga mutuwa. To sai shi ya samu wani lokacin da ya ce to za ku imani shi annabin Allah ba wani saɓani ko Allah ku imani shi. Amma ta ba haka kuma bayan ya koma sai ya ce kuma koma. Sai ce kai to Allah ba shi na ba. Ba shi na ba sai to ai shi na shi ya kashe ruwa. Don haka ba shi na ba. Da haka duk yadda an kai wani Allah ya hikima zuciya ta ba mu ya shi. Wa mata sai mutu bil hali nan take wallahu a'lam Allah shi ne masani. Qala fil jawari shi Abdullahi ya ce a mai jawari a wannan gidan ya faɗa a cikin jawahir wa fi qisasil ihya'i a ahadithu la yuqamu ala sihhatiha. A cikin kissar rayawa ga akwai hadisai waɗanda ba la yuqamu ba tsayuwa ala sihhatiha, ba tsayuwa bisa ingancin su. Don shi na shi Abdullahi ma bai kawo su kuma cikin jawo tawo in ta hada wannan magana ta kai. Wa unabbi'ukum sannan ina ba ku labari bima ta kuma da abin da kuke ci, bima tattakhidu da abin da kuke ajiyewa fi buyutikum a cikin gidajen ku, mimma lam tu'ayinu daga abin da ban gane shi ba. Wa kana annabi Isa alaihi salam ya kasance ya kubiru shakhsa shina ba mutum labari bima akan da abin da yake, ya ce ga abin da kace ka ci ga alƙawari ko ka ci dawa. Wa ma ya kullu da abin da zai ci ba bayan haka. Inna fi zalika lallai la ayatan akwai aya fi zalika a cikin wannan duka. Lakum da kuntum mu'minin kun kasance masu imani bil ayati da aya yawma ma'alikin da kasance masu a masu yan ma'alikin da kasance masu tsarkai ba da musaddiqan lima bayna yadayhi.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم.
Na'am. Wa musaddiqan kuma yana mai cewa an aiko ni alhali na musaddiqan ina mai gaskatawa. To aka kuma wannan aka fada ala sunan ce da ya gabata. Ina mai cewa ina mai kuma cewa a aiko ni alhali na ina mai gaskatawa lima bayna yadayya ga abin da aka gaba gare ni kafin zamanina min at-taura shi ne taura Wa hadha sha'anur rusul, wannan shine sha'anin manzanni. Yusaddiqu ba'dhum ba'dan, sashen su shina gaskata sashi, dukkan su ko su yana gaskata sashi. Wajitukum, sannan na turo muku, lu'uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, to ne in halatta sashen abin nan da aka haramta gare ku fi taurati, a cikin taura, kashuhuri, kamar kitsatsa, wani mutum da kuma naman raƙuma, wa min al-bayt was-samaki ma la sisiyata lahu, ko ma la sisata lahu. Eh eh ya ya sosata to shi da sisata ko haka shi da
Sansata. Sansata.
Akwai shi ne.
sisata shi da kuma ana ce sisiyata.
Duk akwai shi.
To akwai shi abin da. Sannan wa min al-bayt, sannan kuma ina in halatta muku kuma daga tsuntsaye, wasamaki, da kiwaye, ma la sisiyata ko ma la sisata, abin da babu kafa, babu ɗan ɗayan nan da ta hito da shi abin da ya kace mai a ya kace mai zakara, irin ɗan ɗayan abin nan da ke hitowa in zakara ya girma, ƙafa ƙafa ba ita ƙafa, abin da babu ƙafa gare sa, wasu can tsuntsun da bai ƙafa ba, to ba halitta musu. Wal amali, da kuma aiki yawmal sabti, ranar Asabar. Wa hadha, wannan ya nuna shi na wani anna shar'a hudan shari'a ce kana ta kasance nasiha mai shayarwa da ba'd shar'u Musa, da sashen shari'a na Musa alaihi wasalam. Wa ji'tukum, sannan na taho bi ayatin, da wata aya bayan aya, mun rubuta ai ayatin da aya ba da ayatin bayan aya. Wa hiya, ita ce ma ta kaddama abin da ya gabata da ibn ta musu. Fattaqullaha, da haka da tsoraci Allah, fi takzibi, a cikin ayyata ni, wa ikuni, sannan ku riga fi ba amuru, cikin abin da nake horo ku da shi, min tauhidillahi, shi ne da Allah da cikin Allah da. Inna Allah rabbi wa rabbukum, lalle Allah shi ne Ubangiji na, wa rabbukum, shi ne ubangiji ku, ba ku da aika shi da wata. Hada siratun, wannan shi ne hanya mustaqim madaidaiciya. Fa ja'a Isa, to duk wannan da muke a tun malaika na ke ba na Maryam abin da zai ba za ta haihi ɗa shi, to wani abuwa su. To shi na shi Abdullahi ya ce fa ja'a, sai ya to fa ja'a Isa, sai Annabi Isa to ya to bani Isra'ila wa qala lahum ma taqaddama zikru, sai ya faɗa musu abin da an bato ne ya gabata. Fa kasabu, sai suka karanta shi, suka ce kuma sai da suka karanta shi, sai ka ɗan daga ciki. Walamma ahassa Isa min al-kufra.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Falamma ahassa Isa min al-kufra, lokacin da Annabi Isa ya sano al-kufra, kafirci ne da gare su, alima ya sano shi ilman sanin la shi ta fi wanda ba mu ciki ne shi ake cewa hasa, kama yukrahu bil hawas, kamar yadda ake ruskuwa bil hawas, da gabai masu jiwa, ido a yi gani da shi, kunne a ji da shi, a hannu a taɓa shi, da dai sauransu, waɗannan gabbai na jiki. Wa aradu qatala musul da yin kashe shi. Qala, sai ya ce man ansariya a awani, wane ne wanda zai taimake ni? Zahiban, shi na mai tafiya ila Allah, zuwa ga Allah, ila nasr dinihi, zuwa ga taimakon addinin Allah ake magana, bi du'a ilahi, da kira zuwa ga addinin Allah. Qala al-hawariyuna, sai warantacci suka ce nahnu, wato warantacci Annabi Isa sai suka ce nahnu ansarullahi, masu taimakon addinin Allah muke, a awani, masu taimakon addinin Allah muke. Wannan asliya Isa su ne warantaccen Annabi Isa. Awwal man amana bihi, farko su ne awwal man amana bihi, farko su ne farko wanda sun gaba da gaskiya da shi. Wa kanu, sun kasance isnai ashara rajulan, su 12. Suka ce amanna billahi, mun ba da gaskiya billahi da Allah, wa shahad lana, kai shaida gare mu ya Isa, ya kai Annabi Isa, ya wata ranar alkiyama, bi anna, lallai mu muslimuna, mun kafin masu jayuwa muke.
Lima turidu zuwa ga abin da ake nufi min nasrika shi ne taimakonka. An ko wata fasara ishhad lana, kai shaida da bil islam da musulunci. Dinin anbiya, addinin annabawa, ko dinin anbiya shi ne annabi, addinin annabawa. Rabbana amanna bima anzalta.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Rabbana, sai suka ce ya Ubangiji mu, amanna, mun ba da gaskiya, bima anzalta, da abin da ka sauka suwa min al-injili, shi ne injila, wacce ba'anar rasula, sannan mun bi wanga manzo Isa, annabi Isa. Fatubna, don haka ka kaddara mu ko ka rubuta mu a shahidina, tare da waɗanda sun kai ma shahidina ta tare masu shaida laka gare ka bil wahdaniyati, da kadaita Allah, ka samu daga cikin masu shaida da kadaita Allah. Wani rasulika, sannan masu shaida da manzo da wasu da gaskatawa. Wa makaru, sai Allah subhanahu ta'ala ce sai sun kai makirci, allazina ahsanu bil kubra, waɗannan da ya salo kafirci daga gare su. Wa makaru, sai sun kai makirci min yahudi, sun Yahudawa, bi an wakalu, shi ne sun ka wakilta ni an makircin da suka yi, shi ne sun ka wakilta manya katun Isa, wanda zai kashe annabi Isa, gila ta kashe gila, kashe labe a ta yi a gama mutum ana mai daɗin bai ko to a bugi a kashe. To sai suka so su zara da kashe ya shiga su ne ya shiga da shi sai suka kashe shi. Shi an makircin da suka yi. Wa makara Allah, sai Allah ya saka musu bihin da makircin su, bi an Allah ya saka musu makircin su, bi an shi ne alƙashuha Isa ya ce wa kamata annabi Isa alamar ƙasar katalu, bisa ga wanda ya nuna katalu kashe shi, fakatalu sai suka kashe shi. Yana shiga da niyyar shi aka kai, sai dai Allah subhanahu ta'ala ya saba ya doke shi zuwa sama ta taga. Wanda ya ce da gane shi ba, sai an ka kiwa kama tashi, sai ya fito ya ce na taimaka gane shi, suka ce an ba gane shi ba kaka, sai ma ka bashi, suka ce zuwa kashe, suka ce to suna nan sai zuwa kashe, suka ɗauka a kuma ba shi da sai suka ɗauka ba shin anya shi na ga shi fuska kan tashi amma jiki ba irin nashi ba. To suna haka da sai Qur'ani ya to bayyana ba shi da ba. Rafa Isa, sai annabi ya ɗauke Allah subhanahu wa ta'ala ɗauke Isa ko kuwa ya Isa aka ɗauke Isa ba da ma farraqa hawariyahu, bayan ya rarrabe ya warwace hawariyahu wartacce da nashi da a cikin ƙasa. Wallahu Allah khairul makirin, shi an bai cin masu saka masu ba, wato masu sakawa da kuma ba. Ai a alamu shi an mai sanar su shi ko sanar su shi an masa da shi wa a kansa a shi an mai samun ko shi an mai iko ala Isa da daraj, bisa ga sadar da cuta min haisu la yusaru, inda ba ta mushi a ta inda ba a zato. Wa huwa al-makar, shi Allah ya ce wa ko shi ake ce makirci a sa a biyo ma wata dabara wadda ba ka zato, inda ba ka zato sai a biyo ma a cuta, shi ake ce. Amma sai shi Allah ya ce wala yudafu ila Allah, ba a jingina irin wannan ila Allah zuwa ga Allah illa lil mashakal, sai ta mashakala magana masu balaga, sai da mashakala ake dangana wannan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar irin da alam ba fi nasi wala alam ba fi nasi, Allah bai da wasu ko Allah yasta'zi'u bihi, Allah shi ne sai Allah ya saka musu istihza'i. Wannan shi ake cewa a mushakala. Wa mutum ma ya kuma mushakala an yuskara shay'u a can cikin abubuwa, an yuskara shay'u a tuna mana an yuskara shay'u bi nafsin laysa la a li qawlihi surbatahu da haqiqa law muqaddaran wa makaran lay wa makaran lay wa makaran lay talau da ga shi can cikin abin nan shi ake cewa mushakala.
Gairi ma
To sai da irin wannan ake jingina wannan da Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala an san duk irin wannan sun abin da sun koyi da shi ko bisa ga kaddara ko da shi ta hakikan bayyana an bayyana shi.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Lokaci ya ga lokaci. Eh? Lokaci ya ga. Eh? Eh? A ta ko. Eh? Eh? A cika. Wasu Allah lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ce shi izin nan zarafin zarafi na lima karan bawo inda aka ci makaran bawo. Au koko a abin da adu ne iskur ambata musu ya Isa ya annabi Isa inni lallai ni mutawaffika mai shirin kan makar ne aduka min al-ard mai shirin kan makar ne min al-ard daga kasa wa rafi'uka sannan mai ɗaukake karke ilayya ila sama'i zuwa ga sama ake magana ba wai zuwa ga Allah ba saboda Allah bai da makani bai da makani. To rashin da shi wa Abdullahi ya ce ila sama'i ake magana zuwa ga sama Allah bai da makani la makana da ruwa da gire gare sa. Don gashi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ni zahibu ila rabbi kuma nan Allah ce ina ta shi ko ina madaina ko madaina ta ce. To don haka nan kasa kuma amma ta ya ce na kamar yadda ya ce layya amma haka ila nan ba ta makaniya ta Allah don haka ila sama'i zuwa ga sama. Wani ɗan ya ruka sannan mai tsarkake karke minan lazina kafaru daga waɗannan da suka yi kafirci min dalasi a halakihim daga ɗaukar ɗabi'o'insu wa kursi juwarihim ko juwarihim da kuma burin makwatakarsu. Wa ja'ilul lazina tabaru sannan mai sanya waɗannan da suka bi karke suna kuka su ka gaskata ka bin ruwa da annabcinka minan nasara da nasara wal musulmi da musulmai fawqal lazina burshin waɗannan kafaru da suka kafirce ka wa hum yahudu su ne Yahudawa za a azama nasara da musulmai saman Yahudawa. Don haka nan na hanyar ka ko ba suna ba nasaran na ke jan al'amuransu ya alunan za su ɗaukake su bin hujja su da hujja wasu da takobi walan takun lil yahud wilayatu tuta ba ta tsayi ba in Yahudawa ba da zalika bayan wannan barbar wannan zance nan da zai ba su kushe ba makaruri na suna waɗanda an karinjaya ta sai daga ƙarƙashin asai ta kuɗi wal jizyati da aza musu haraji ila ba mai aza nake waɗannan da sun kafirce aza waɗannan suka bi ta nake bisa waɗanda sun kafirce maka ila yawmil qiyamah har zuwa ranar alƙiyama. Kuma sa'an nan marji'ukum makomar ilayya gare ka ita an ta kai wa mawa fakaka waɗanda suka dace da kai wa man khalafaka da waɗanda suka saba maka ba a hukumu sai ku hukunci bayan ku tsakanin ku kuma kun ku cikin abin da kuka kasance ta hatar ku da kuna ya saɓani bi ciki ne idan amurki na al'amuran addini shi ne al'amuran addini wa jazi sannan in saka wa kullum kowa bin mujab amalihi da abin wajabtawa aiki ne. Subhanaka allahumma wa bihamdika alhamdulillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Abin da aka so kuma Allah ya ci su Allah shi ba ta malaman da aka yi suna cikin gyara da su Allah ya saka musu alheri. Shi kara jan kwanan su Allah ya sanya musu sauran rayuwar su albarka.